Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda a yau ake gudanar da shari'a a kan masarautar Kano. Idan ba ku manta ba, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cire sarkin jihar Kano wato Aminu Ado Bayero da ma kuma rushe sauran masarautu wanda tsohon gwamnatin jihar da ta Abdullahi Umar Ganduje wato ya naɗa. Akan haka ne Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙara a gaban kotun tarayyar, wanda yajin aiki ya hana zaman kotun, amma a yau ɗin nan ake gudanar da shari'ar. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu domin ku ji abubuwan da suke faruwa. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. A yau Alhamis ne babbar kotun tarayya da ke jihar Kano, Najeriya za ta fara zaman sauraron ƙara da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar gabanta, inda ke ƙalubalantar matakin majalisar dokokin jihar ta Kano na rushe masarautu guda biyar tare da cire Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano da mayar da Muhammad Sunusi na biyu a kan sarautar. Dambarwar sarautar ta kai ga Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya mayar akan karaga, yake zama a gidan sarkin tare da zama a fadar da ke Ƙofar Kudu, yayin da shi ma Aminu Ado Bayero ke zama a gidan sarki da ke unguwar Nasarawa. Al'ummar Najeriya da dama, musamman na jihar ta Kano, sun zuba ido don ganin yadda za ta kaya, ganin yadda mutanen biyu ke ja in ja kan masarautar Kano mai ɗimbin tarihi. An jibge jami'an tsaro a hanyoyin zuwa babbar kotun, inda ake sa ran mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman zai fara sauraron ɓangarorin da ke cikin wannan ƙara. Kuma sauraron mu izuwa war haka, wannan shine irin abin da za mu iya kawo muku akan dambarwar da ake fama da ita akan masarautar ta Kano. Amma ku ci gaba da bibiyan mu domin ku ji cikakkun labaran. Yayin da kotu ta gama yanke hukunci, za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a jihar Kano, ya kare jihar mu ta Kano daga shiga tashin hankali da dukkanin wani abu wanda zai kawo ruɗani a tsakanin al'umma. Muna kuma kira ga hukumomi da su tashi tsaye wajen ganin cewa sun daidaita wannan dambarwa wadda al'umma wato suke ta alhini a kanta. Fatanmu da burinmu shine Allah Madaukakin Sarki ya zaɓa mana shugaba wanda ya kasance shine mafi alkhairi, ya kuma zaɓa mana shugaba wanda ya kasance zai ji tausayin al'umma. Muna kuma kira ga gwamnatin jihar Kano da ta iya bakin ƙoƙarinta a wajen ganin cewa an daidaita wannan al'amari. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Haka zalika muna dako tare da jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan dukkanin irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku ta lafiya, bisalam.